A da ɗumi-ɗumi muke samun labarin abin da ya faru akan wasu sababbin hare-hare yanzu da aka kai, wato inda Hezbollah suka kai hare-hare da aka samu jikkatar mutane da kuma mutuwar wasu mutane. To dama mun kawo muku labari a baya cewa abubuwa da suke faruwa irin na mugayen hare-hare da Hezbollah suke kaiwa. Yanzu mun zo muku da wani sabon labari inda mutane da dama suka jikkata akan wannan hare-haren na Hezbollah. Inda idan ba za ku manta ba, Amurka ce take taimakawa Isra'ila akan wasu abubuwa da suke yi, inda suke ba su makamai domin yaƙar Falastinawa. To a yanzu mun ƙara hangowa akan cewa Amurka ta sake ba su makaman yaƙi domin su kai hare-hare. Inda a waje ɗaya kuma labarin namu ya an kawo mana shi da ɗumi-ɗumi akan babban hafsoshin sojin Ukraine ya tsaya tsayin daka, da yake cewa yanzu su ma a shirye suke, ba gudu ba ja da baya a game da rikicinsu da Koriya ta Arewa. Wanda wannan mutum jagora ne babba wanda yake ganin shi ma yanzu komai zai iya yi, da yake tabbatarwa da Koriya ta Arewa akan cewa shi ma yanzu ya tsaya da ƙafarsa, a shirye yake komai abin da zai faru ya faru. Inda a labarinmu na ƙarshe za mu kawo muku labarin abin da yake faruwa a Amurka, wanda a yanzu a bayan an yi zaɓe, yanzu dai Amurka tana samun ƙalubale abubuwa da yawa daga ƙasashen duniya, a inda aka gane cewa yanzu ƙasar Amurka ita ce yanzu ta shigo da bambancin jinsi, inda wasu suke ganin namiji ne ya kamata yayi mulki, inda kuma wasu suke ganin a'a, ai mace ce tayi mulki. Saboda a labarin da muka samu kan tarihi a zaɓe da ya gabata, mun ga cewa maza ne suka zaɓi Donald Trump, inda mata suka zaɓi Kamala Harris, inda ake ganin haka zai iya kawo cikas a ƙasar Amurka, inda yanzu suke fuskantar ƙalubale akan irin abubuwan da suke nunawa na wariyar jinsi, inda a tuni wasu matan suka fito titi suna ta Allah ya wadan abin da ya faru a ƙasar. Haka kuma a ɗaya ɓangaren kuma suma kuma maza suma sun fito suna ta nuna ai abin da aka yi na lashe cin zaɓen Donald Trump ya yi daidai. So ku danna mana subscribe AMD TV Hausa ta ku.